Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanku da dare, da fatan an wuni cikin ƙoshin lafiya. Yau take Lahadi, 18 ga watan biyu na shekara ta 2024. Ku kasance tare da mu a cikin labaranmu na dare. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail ‘yan Jafar. A cikin labaran za ku cewa jihohin Arewa ba su samu damar samun biliyoyin daloli a matsayin jari ba a shekara ta 2023. An bayyana jihohi 33 da 'yan ƙasashen waje suka ƙaurace wa zuba kuɗinsu a shekarar 2023. Kano da Kaduna na daga cikin jihohin kuma suna kan gaba a jerin da aka fitar, inda aka bayyana cewa 'yan ƙasashen wajen sun guje ne da zuba jarinsu a jihohin Kano da Kaduna sakamakon rashin halin ciniki da suka tsinci kansu a ciki. Sai da haka al'umma dama tofa albarkacin bakin su ganin yadda masu zuba hannun jari ɗin a faɗin Najeriya ke ja baya wurin zuba hannayen jari a faɗin ƙasar. An yi ta yaɗa wani bidiyon mai nuna cewa ana zanga-zanga a fadar sarkin Ilorin. A cewar masu yaɗa bidiyon, zanga-zangar dai ya biyo bayan matsanancin halin rayuwa da aka shiga ciki a faɗin Najeriya, inda aka bayyana cewa al'umma dama sun zo fadar suna zanga-zangar suna nuna halin ƙunci da suka shiga suka tsinci kansu. Sai dai fadar mai martaba sarkin ta fito da bayani inda ta bayyana cewa hakan ba gaskiya ba ne dangane da batun da ake yaɗa bidiyon ya zarce haka. Sai dai mutane da dama sun koka ganin yadda kullum sai ƙara shiga wani mawuyacin hali a faɗin Najeriya. Jama'a dai da dama sun gurfana, wasu na yin addu'o'i na ganin samun cewa an samu ɗauki a faɗin ƙasar. Bayan Wike ya sanya naira miliyan 20 ga duk wanda ya kamo 'yan bindiga, 'yan sanda sun yi kicibus tare da kama wani babban kasurgumin ɗan bindiga. An kama wani kasurgumin ɗan bindigan ne da ke addabar jama'ar Abuja a kwanan nan. A halin da ake ciki, an kuɓutar da wasu jama'a da dama. Kwamishinan 'yan sandan Abujan dai ya yi huɓɓasa wajen ganin cewa an kawar dukkan wasu 'yan ta'adda a faɗin Najeriya. Al'umma dama tofa albarkacin bakin su. A ranar Lahadin nan ne dai 'yan bindiga suka kai sabon hari wasu ƙauyukan Kaduna. A yayin harin sun ƙona mutum 12 har lahira, sun kuma babbake gidaje 17 tare da kama wasu al'umma da dama, inda aka bayyana cewa daga san 'yan bindigan suka buɗe wuta kan mai uwa da wabi tare da harbi tare da ƙona gidajen al'umma. Haka zalika sun ƙona mutum 12 har ƙurmus suka aika har lahira. Ana cikin wani hali a jihar Filato, wasu tsageru sun yi wa jigon jam'iyyar APC kisan gilla. Babban jigon da ya na APC an hallaka shi ne a daidai lokacin da ya je gaisuwar rasuwa. Ya zuwa yanzu ana ci gaba da bincike. APC za ta fitar da bayanai kan mutuwar nasa, inda aka bayyana cewa jihar Filato a ɗan kwanakin nan na cikin wani hali na rashin tsaro. Sai dai gwamnan jihar Filaton ya ce za a ɗauki babban mataki kan 'yan bindiga da kuma masu kai hararen sunkuru, inda ya bayyana cewa al'umma dama a cikin kwanan nan ba a samun kwanciyar hankali ganin yadda har-haren sunkurun yake ƙara ta'azzara a faɗin Filaton. Wike ya sake aikewa da saƙo mai zafi ga gwamna Fubara na jihar Rivers. Ministan na birnin tarayyar Najeriya Abuja ya yi nuni da cewa ya yi ƙarfin da ba mai iya karya shi a yanzu, kuma babu mai iya tankwasa shi. Dangantaka dai tsakanin Wike da kuma Fubara na ƙara yin tsami tun bayan zaɓen shekara ta 2023. Haka zalika al'umma dama na ganin cewa siyasan Ubangida a Najeriya na haifar da matsatsalu masu ɗimbin yawa, inda suka bayyana cewa al'umma dama suna samun matsatsalu ganin cewa siyasar Ubangida na haddasa da abubuwan da ba a taɓa gani ba a faɗin ƙasar. Gwamnonin PDP sun faɗi wani ƙwaƙƙwaran dalili na neman shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya sauka da kan mulkin Najeriya. Haka zalika sun bayyana cewa matsanancin halin da ake ciki a faɗin Najeriya, al'umma dama yau suna kokawa, wasu kuma tare da guduwa da barin gidajensu, inda suka bayyana cewa akwai al'umma da dama wanda ba sa cin abinci sau biyu a cikin gidajensu. Haka zalika gwamnonin PDP sun nemi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da yin murabus ya sauka da kan kujerar mulkin Najeriya, inda suka bayyana cewa 'yan ƙasa Najeriya suna cikin wani hali ganin cewa haka ana fitowa zanga-zanga a lungunan saƙo a faɗin ƙasar, inda suka bayyana cewa yanzu haka ba 'yan bindiga ba ne kaɗai ke kashe mutane, har ma da yunwa na kashe al'umma a ƙasar. Gwamnatin jihar Sokoto ta fara binciken almundahana da take zargin Tambuwal ya aikata.
Gwamna Ahmed na zargin cewa Tambuwal ya sayar da kadarorin gwamnati ya cinye kuɗin, sai dai Tambuwal ɗin ya ce bai aikata laifin komai ba. Haka zalika kuma gwamnan dai ya ce ba shi da bakin da zai yi magana, tunda magana yana gaban shari'a, shari'a ne kawai za ta yi hukunci akan wannan al'amari. Ma'aikatan kamfanin BUA za su dara. Shugaban rukunin kamfanin BUA Abdulsamad Rabiu ya amince da yi musu ƙarin albashi. Ƙarin na zuwa ne a daidai lokacin da rayuwa ta yi tsada a faɗin Najeriya. Haka zalika ya bayyana cewa za a musu ƙarin albashin ganin cewa suna aiki tuƙuru, sannan kuma kasancewa Najeriya an shiga halin tsadar rayuwa, inda ya bayyana cewa in aka ƙara musu albashin kowa zai ji daɗi, sakamakon haka zai musu ƙarin albashi nan ba da jimawa ba. An samu asarar rayuka a jihar Ogun. Wani hatsarin mota ya salwantar da rayukan mutum huɗu, wasu mutanen da dama suna nan suna kwance a gadon asibiti. Haka zalika an bayyana cewa hatsarin ya faru ne inda aka yi asarar rayuka da dama. Rahotanni sun nuna 'yan sanda sun sheƙe riƙaƙƙen ɗan daba a Rivers. Ɗan daban dai ya yi ƙaurin suna wajen aikata ayyukan ɓarna a jihar Rivers. Ko a baya ɗan daban ya hallaka wani DPO na 'yan sanda. Haka zalika an bayyana cewa 'yan sandan sun sheƙe shi har lahira. Yayin da ake cikin mawuyacin hali a Najeriya, Fasto ya ƙarfafa gwiwar mabiyansa. Faston dai ya faɗa Solomon Mustapha ya ce wannan hali da ake ciki na wucin gadi ne, inda ya roƙi 'yan Najeriya da su ƙara haƙuri, komai zai daidaita. Masana da dama sun bayyana cewa idan aka ci gaba da irin halin matsin tattalin arziki da ake tafe da shi a Najeriya, al'amura ba za su taɓa dawowa daidai ba. Yayin da al'umma ke kokawa saboda tsadar rayuwa a ƙasar, mazaje sun fara ɗaukar wani mataki, yayin da mazajen suka fito kan tituna da lunguna da saƙo suke gudanar da zanga-zanga, ganin cewa gwamnati ta kawo musu hanyar da zai musu sauƙi wajen ganin cewa sun kula da iyalansu tare da ba su ci da sha da ciyarwa, inda suka bayyana cewa yanzu haka iyalansu da dama na kwana da yunwa a gidaje. Haka zalika sun bayyana cewa suna roƙon gwamnatin tarayya ta kawo musu ɗauki nan ba da jimawa ba. Gwamna Uba Sani na son ganin ƙarshen 'yan bindiga a jihar Kaduna. Gwamnan dai ya buƙaci su ƙara ƙaimi wajen ragargazan miyagun. Hakan na zuwa ne bayan 'yan bindiga sun kai wasu sababbin hare-hare a jihar Kaduna, inda aka bayyana cewa 'yan bindigan sun babbake mutane da rayukansu har mutum 12 tare da ƙona gidaje 17 da kuma buɗe wuta kan mai uwa da wabi a wannan ƙauyuka. An jero ƙasashen Afirka guda 10 da aka fi tafka cin hanci da rashawa a shekara ta 2023. An shiga shekara ta 2024, ƙasashen 10 su ne kan gaba a halin yanzu, an faɗi matsayinsu a duniya. Shin a ina aka kwana? Inda masana ke tambaya cewa sunan Najeriya ma ya fito a cikin wannan jerin ƙasashen da suka fi cin hancin rashawa a faɗin duniya. 'Yan Najeriya na ci gaba da kokawa da tsadar rayuwa da ake ciki a ƙasar nan. Wasu dattawan mata sun gudanar da zanga-zanga kan haka zigidir babu tufafi. Sanata Shehu Sani ya yi tir da wannan tattaki, ya kuma roƙe su da kada su sake haka babu bai daɗi ba, inda ya bayyana cewa bai kamata suna fidda tsayaicinsu suna nuna ba kan halin da suke ciki, ya kamata ne su je su yi addu'a su roƙi Ubangiji ya kawo musu sauƙi. 'Yan bindiga sun kai sabon hari kan ƙauyukan Taraba guda uku. Masu garkuwa da mutanen sun yi awon gaba da mutum 16, inda suka bayyana cewa DPO ya bayyana cewa jihar Taraba an kai sabon harin ne tare da ƙona mutane da kuma ƙona gidaje da yin awon gaba da wasu mutanen da dama. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yabi tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i, inda ya ce mutum ne na gari, haka zalika ya masa fatan alkhairi tare da cewa ya ƙoƙari lokacin da yake ministan Abuja da kuma gwamnan Kaduna, inda Bola Ahmed Tinubu yana cewa yana masa fatan Allah ya masa albarka ya ƙara bashi ƙoshin lafiya da kuma daɗewa a faɗin duniya.